Kuma bayan waɗancan aljannatai da aka ambata guda biyu, inda ce wali man khafa maqama rabbihi jannatan, aka yi bayanin sufofinsu, sannan ce wa min dunihima, a ƙasa da su kuma akwai aljannatai da suka yi wa'ancan ma, su ma guda biyu ne. A ƙasa da su akwai wasu aljannatan guda biyu, shine wa min dunihima, a ƙasa da wa'ancan aljannatan jannatan akwai aljannatai guda biyu. Shi ne ake cewa wancan aljannatai na farko, idan ka bi karatu za ga wancan aljannatai na farko sun fi daraja akan wannan na biyu. Bisa su suke cewa aljannatai na farko na abin nan ne al-muqarrabuna, makusanta bayan Allah, a ce as-sabiquna as-sabiquna. Wa'annan kuma na ashabul maimanati. Kana ma Allah ce fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiquna. To as-sabiquna as-sabiquna, Allah ce ulaika muqarrabuna. Ka sai ta aljanna ai aji aji ce. Aji aji ce. To wa'ancan an faɗi aljannatan su. To kuma ga wata aljannatan su ma na wasu ne. Shine Allah ya ce mu da hammatan. Su wa'annan aljannatai ɗin nan, haka ne ko? Musu mudahammatan, masu tsananin a fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadziban. Da waɗanne ni'imomin Ubangijinka ne ku mutane da aljanu kuke karyatawa? Mudahammatan, masu tsananin kore, ma'ana kwarra ne, wanda dan tsananin kwarra su ma har suna kaiwa launin duhu-duhu haka. Koren ya kai duk kore har yana ba da wani launi na duhu-duhu, shine mudhammatan. Duk aljannatan nan suna da kwarra. Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne ku mutane da aljanu kuke karyatawa? Fihi ma aynani nadakhatan. A cikin waɗannan aljannatai akwai idanuwar ruwa, akwai idanuwa nadakhatan wanda suke yin yayyafi, suke yin feshi. Nadha suke yin feshi, suna yayyafi. Abdullahi bin Abbas ke cewa suna yin feshi ne da almiski da ambaru da kako. Kayan ƙanshi ne kawai zaka ji ina ɗan feshi kawai, kayan ƙanshi ne. Ainani nadakhatan, suna yin feshi kawai. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Na'am. Shi Allah ya ce fihi ma fakihatun. A cikin waɗannan aljannatai fakihatun, akwai abun marmari, wa nakhlun, da dabino, wa rumman, da rumman. Kayan marmari kenan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dan bayan an ce fakihatu, aka ce wa nakhlun wa rumman, ina cikin zikrul khas ba'da al'am. Da aka ce kayan marmari, abun marmari ya hada da irin su dabino din su rumman. Amma saboda muhimmancin dabino da rumman sai kuma aka faɗe su daban. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i fihinna, a cikin waɗannan aljannatai kuma khairatun, akwai mata nagartattu, mata nagartattu, hisanun kuma kyawawa. Akwai mata nagartattu kuma kyawawa a cikin waɗannan aljannatai. To fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Hurun maqsuratun fil khiyam. Wa'annan mata ɗin nan hurun, masu fararen idanuwa, farin fari ne, baƙin baƙi ne, shine ma'ana hurun. Maqsuratun, kawwamammu, fil khiyam, a cikin tantuna, a cikin kemomi. Ai suna nan kema kawwamammu, naka ne kaɗai, babu wani. Allah ya ce lam ya fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wayannan matan lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Wani mutum wala wani aljani bai taɓa taɓa su ba kafin 'yan aljanna. Ma'ana wani mutum ko wani aljani bai taɓa taɓa su ba, kawai na 'yan aljanna ne kawai. Lam Insun qablahum wala jan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku ne ko mutane da aljanu kuke karyatawa? Allah ce muttaqiina, su ‘yan aljanna suna nan a kishingide, ala rafrafi kudurin, akan matasai kwarra, wa abqariyin, da kuma kilisai na wanda aka ƙera su da abkari a garin Abkari. Nan Allah tashbihi yayi yadda za a gano, domin sun Abkar an ce gari ne a ƙasar Yaman, su suka fi kowa iya yin kilisai. To sai aka kwatanta kan kilisan da irin wannan, sai kuka ce wa abqariyyin, wato wanda yake na gwanaye, na gwanaye, hisan wanda suke kyawawa, kilisai ne kyawawa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Idan aka duba a cikin waɗannan siffofi da aka yi, za a samu cewa waɗannan siffofin aljanna, aljanna farko da aka yi sun ɗari wancan. Kaga wancan, a waɗancan aljannatai za ka ce fihi ma ainani tajriya, akwai idanuwan ruwa da suke gudana. Amma da aka zo waɗannan suka ce akwai idanuwa wanda suke yin yayyafi, suke yin feshi. Da aka yi magana 'ya'yan itatuwa, wanda aka ce fihi ma min kulli fakihatin zawjan, kowane 'ya'yan itatuwa akwai dangogi guda biyu, kowane nau'in 'ya'yan itatuwa, kowane iri ne, to akwai dangi dangi har guda biyu. Amma da aka ce fihi ma fakihatun, akwai ɗan itatuwa, wa nakhlun wa rumman. Da aka zo ƴan aljanna wancan, aka ce ka annahunna al-yaqut wal marjan, kansu kamar yaqutu suke, kamar al-murjani yake saboda hasken su. Nan ba ce fihinna khairatun hisan. A can aka ce muttaki'ina ala furushi, suna kishingide akan shimfiɗa, bata'inuha min istabarak, cikin shimfiɗar abinda aka zuba na matashin dan ya taushi, istabarak, alhariri ne mai kauri. To ballan a cikin ma wanda ba abinda ba a gani aka rufe, alhariri ne mai kauri, to ina kuma ga abin da yake a sama. Amma anan an ce ala rafrafin khudri, matasai wanda suke kwarra. To haka za ka in ka bibiya za ka cewa wa'yancan aljanna da Allah ya ce wa min dunihima, wato a koma bayan su, a ƙasa da su akwai wasu aljannata. Me ya kawo haka? Shine saboda aljanna mataki mataki ce. A cikin aljanna akwai mawadata, a cikin aljanna akwai talakawa.
Allahu Akbar.
Amma kuma shi talaka bai san shi talaka ba ne ba. Ai aljanna babu wani abu da zai ɓata maka rai, babu wani abu da zai ɗaga maka hankali, babu wani abu da za ka yi burin ina ma ka kai wani, babu shi a aljanna. Domin duk wanda aka bashi sai an bashi abin da yake ya gamsu da shi, ya gamsu da shi. Zaka babu wata falala da zaka gani ta wani tafi ta wani, domin in dai za a ga na wani ya fi naka, to akwai sauran na a gaba. Shi ko dan aljanna, me Allah ya ce? Allah ya ce, min gillin ko can kuma Allah ya ce kuma a wa mun a eh wa idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa idza in ga dan aljanna, to za ka to na'ima, za ga akwai ni'ima wa mulkan, da mulki mai girma da Allah ya bashi, wa mulkan kabira, dan aljanna kenan. To Allah ba mu aljanna. To shine Allah a wannan ƙarshe Allah ya ce tabaraka ismu rabbika, albarkatu da alheran sunan Ubangijinka, dil jalali, ma'abocin ɗaukaka, wal ikram, ma'abocin karamci, sun yawaita. Albarkatunsa sun yawaita, alheransa sun yawaita. Wannan suna yana da farko, kamun zo kan wannan suna, Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan sura da ambatan albarka da alherai ga Allah subhanahu wata'ala bayan ni'imomi da ya jero. Sannan kuma kalmar nan zil jalali wal ikram Tana da cikin sunayen Allah masu girma. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci da mu dinga faɗa, mu dinga yawaita faɗan al-zul jalali, ya zul jalali wal ikram, zul jalali wal ikram. Daga cikin azkaru wanda manzon Allah yake in ya gama sallah, yace: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yace: Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Bismi zan karanta bismi ba ne ko? Bismillahir rahmanir.